Inda Allah ya ajiye ku, ya san hikimarsa na ajiye ku tare. To kada wannan bambance-bambance da ke tsakaninku ya sa kuma ku yi ta gaba da ƙiyayya a tsakani. Shi yasa muke ga muna da hakki a matsayin mu na wannan ƙungiya mai albarka, tare da haɗin kan ƙungiyar Rabitatul Alamil Islami, ƙungiyar wato ƙololuwa ta ƙungiyoyin musulmi na duniya. In ba manta ba, mun taɓa irin wannan taro shekara 10 ko 11 da suka wuce. Bana ma muka ga ya kamata mu sake irin wannan taro. Muna da hakki mu ba da gudumawar mu wurin zaman lafiyar ƙasarmu. Ƙasa ce take ɗauke da musulmi da wanda ba musulmi ba. A musulman ma a tsakaninmu akwai bambance-bambancen fahimta. Saboda haka a sai bambance-bambancen da ke fahimtar tsakanin al'ummar musulmi ba zai hana su samu wani wuri kuma na haɗuwa in wani ƙalubale ya taso wa musulunci su tare shi don a warware shi ba. Bambance-bambance da ke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ba zai hana kuma ƙasarmu in wani ƙalubale ya taso mu haɗu mu yi maganin wannan ƙalubale ba. Abin da ke faruwa na rashin zaman lafiya, na ta'addanci, na zub da jini, na sace-sacen mutane, ana yawa musulmi, ana wanda ba musulmi ba. Kenan da musulmi da wanda ba musulmi ba suna da hakkin neman zaman lafiya a ƙasa. Don haka wannan ba yana nuna za mu iya mai da addinanmu ya zamanto addini guda ba. Allah ya riga ya halicce mu, ya gwada mana addinin da ya kamata mu bi a matsayinmu na musulmi. Mun san Allah subhanahu wataala ya yi mu musulmi, kuma mu kira waɗanda ba musulmi ba da hikima zuwa ga addinin musulunci. Saboda haka wurin kiransu kuma mu yi amfani da hikima. Kada mu yi amfani da wasu kalmomi da zai sa garin kiransu su mai da kuma kalmomin zuwa ga cin mutunci ga addini ko ma ga Allah Maɗaukakin sarki. To saboda haka akwai buƙatar irin wannan tattaunawa. Manzon Allah ya yi zaman Madina da Yahudawa suna bin addininsu, musulmai suna bin addininsu, amma kuma wurin kare ƙasa haɗuwa ake a kare ƙasar ta Madina domin ta zauna lafiya. Kuma akwai buƙatar Najeriya mu samu haka. In aka dawo cikin ƙungiyoyin musulunci kuma akwai buƙatar a samu haɗin kai irin wannan, ya zamanto kowa na kallon girman kowa. Sannan wannan haɗin kan zai inganta ne ya yi kyau in muka koma ga asali, Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine ba zai sanya mana rikici ko faɗa ko fitina ba. Don haka wannan manufar zuwar shine a samu haɗin kai duk da cewa akwai bambance-bambancen fahimta.